Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Rikash wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Yayin da ake ta surakatai haɗe da ƙalubalance-ƙalubalance a dangane da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, yanzu haka sai aka hango wani ɓoyayyen al'amari wanda mutane ba san da shi ba. Duba da irin kiran da ake yi ga gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan ta gaggawar kama mai girma Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan na Kano, wanda sai yanzu kuma daga bisani muka hango wani bidiyo wanda yake nuna cewa Abba Kabir Yusuf ya yi wani ƙoƙari wanda yake nuna cewa za a kama dukkanin waɗansu masu laifi waɗanda suka yi almundahana a tsohuwar gwamnatin ta Dr. Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda yanzu haka sai aka fara da babbar giwar cin wacan gwamnati, wato ta APC, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda nan take daga naɗa Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fara aiwatar da ayyukansa, wanda yanzu har ta kai ta kawo ga mun hango ta takarda da take nuna ana gayyatar tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya amsa gayyata, kamar yadda aka hango bidiyon sa a wancan lokacin sanda yake kan mulki, wanda yanzu haka aka ce ana so za a bincike shi akan waɗannan kuɗi da ya ɗauka ya sa aljihu. Wannan kuɗi ba kowane kuɗi bane in bacin dala, lokacin da bidiyon dala ɗin ya ta trending lokacin tun wancan tsohon mulkin na Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lallai babu shakka gwamnoni da dama suna iya yin almundahana da shugabanni, amma a wannan lokacin a irin almundahanar da gwamna Ganduje ya gwamnan jihar Kano ta kan mutane waɗanda suke ganin bai daidai ba suke faɗa, lallai babu shakka abin ya yi girma da yawa ya kuma yi muni. Su dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da aka fara tuhumar shi akan wannan neman shi da ake yi kuma aka gayyace shi, ku biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da tsawaitawa masu sauraron mu ne da kullum. Tun bayan da gwamnatin NNPP, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya samu ɗarewa kujerar mulkin gwamnan Kano, daga nan ne fa aka fara rushe-rushe haɗe da tada mutane daga wani muhalli wanda ake zargin cewa kamar ba mallakin su bane, mallakin gwamnati ne, wanda daga wannan lokaci ne kuma aka fara raɗe-raɗi da cewa ai Abba Kabir Yusuf ba wai aiki ya zo yi ba, fansa ya zo ɗauka a dangane da abin da ya faru tsakanin su da Ganduje da kuma ubangidan Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda mutane ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, duba da yanayin yadda suke hangen cewa ai Abba Kabir Yusuf ɗin dole dai zai kasance yaron Kwankwaso, kuma Kwankwaso suna gaba mai tsanani tsakaninsa da Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma ka sani na sani cewa Kwankwaso shine sanadiyar tsayawar gwamnan jihar Kano ɗin, wato tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har ya kai ga ya samu nasara a cikin wannan tafiya ta siyasa da ake yi, wanda har ya samu nasarar cinye mulkin gwamnan Kano. Wanda yanzu kuma daga bisani muka hango wani rahoto wanda ya fito bayan da aka gama wannan kacaniya, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kan rusau bai tsaya ba, sai kuma muka hango an turawa da gwamnan jihar Kano tsohon, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, takardar sammaci, wanda Muhuyi Magaji Rimin Gado shine ya jagoranci wannan al'amari, duba da yanayin yadda dama wannan bincike-bincike mukaminsa ne kuma matsayinsa ne, wanda aka mayar mai da mukamin daga hawan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dama kuma a lokacin gwamnatin Ganduje, Gandujen ya cire shi, ya nuna ba zai iya tafiya a tare da shi ba. To akan cire shi din ma da yayi, an yi tseguna guni da cewa ai Ganduje baya so asirin sa ya duba da yanayin yadda Muhuyi Magaji Rimin Gado ɗin ya san Ganduje ciki da bai. Lallai babu shakka wannan al'amari ya ba wa mutane mamaki, duba da yanzu haka yadda aka turawa gwamnan Kano takardar sammaci wanda ake neman sa za a bincike shi akan waɗannan bidiyon dala. To menene ra'ayin ku masu sauraron mu ne da kullum? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi magana ne akan wannan al'amari ko kuma ba zai magana ba? Ganduje menene makomarsa a dangane da gayyatar tashi da aka yi? Muna jin ra'ayin.